Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman, kashi na 79, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ga waɗanda suke ta cikiyan Mujahid, to ni dai ni na ɓoye shi, kuma ina kyauta zaton ba zan fito da shi ba domin ni dai kam bana goyon bayan wannan ɗaurin aure da aka yi, domin bana bayan Mujahid. Kawai dai don ba yadda zan yi da inna ne. Amma idan abin ya ishe ni fa zan kashe Mujahid ɗin nan kowa ma ya huta. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mota biyu Hajiyar Marafa suka yo da yaranta mata su uku, da 'yan uwanta biyu da ƙawayenta biyu, sai Safina da har wani ramatai, sai 'yan idanuwa da suka kumbura sintim don kuka. Da ta tuna wai mijinta Mujahid aka haɗa da Iman sai ta fasa wani ihu kamar mahaukaciya. Har tsakar dare haka ta dinga musu kamar taɓaɓɓiya. Ta girgiza ne ba na wasa ba, gate mai gadi ya wangale musu. A zatansu masu zuwa biki ne. Hajiyar Marafa ce ta fara saukowa motar, sannan yaranta, ƙawayenta da 'yan uwanta su ma duk suka fito daga tasu motar. Kowannensu fuska a murtuke. Rahama ce ta tafi ɗakin Umma ta sanar mata da zuwan su Hajiyar Marafa da suka ki shigowa ko da falo ne, waya kira musu Hajiya Rukayya. Umma ta katse wayar da take da Hajiya Saude, jikinta ya haurawa ta ce, "Kice musu bana nan, tun ɗazu na fita." Rahama ta ce fa har fa da Hajiyar da kanta. Cikin tsawa Umma ta ce, "Ki fita ki ce musu bana nan na ce, ko uban me zan musu da suka zo min nan? Ko ce musu aka yi ni na ɗaura ma Mujahid aure?" Rahama ta fita ɗakin Umma ta miƙe da sauri ta samu kulli hannunta na rawa, zaunawa ta gefen gado, zuciyarta na bugawa. Allah kaɗai ya san abubuwan da za su faɗa yau. Sauƙin abin ma Abba sun fita tun ɗazu da ƙaninsa. Anti da Mama Hadiza dama suna can fat ɗin inna tun safe. Dalin nan ba Hajiya Saude ta ƙara yi ta sanar mata Hajiya Mansura ta zo tare da tawagarta a motoci. Hajiya Saude ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to yanzu ya ake ciki?" Umma na share zufar da ke keto mata ta ce, "To na asiri nake tsoro Saude, na san yar duk ta kwashe ta sanar musu yadda aka yi. Saude, kar su fasa kwai a gidan nan in shiga uku. Daɗin abin ma Alhaji baya nan, Amina da Hadiza kuma suna gun tsohuwar, amma kin san yanda Hajiya Marafa ke magana. Wallahi dole su Hajiya su fito. Ni dai na ce Rahama ta ce bana nan." Hajiya Saude ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ni wai Rukayya, tun farko me kika gani ta tare da family ɗin Hajiyar Marafa? Kika haɗa ɗanki da ‘yarsu?" Umma ta ce, "A'a, kawai don a ce ɗana na auren ‘yar masu kuɗi mana. Sunan nake so dama, kuma ai haka ma mutane ke cewa." Hajiya Saude ta ja tsaki ta ce, "To me kika ƙaru da kuɗinsu?" Umma ta ce, "A'a, ki bari. Wala yanzu haka akwai wani sarƙa da ɗan kunne zai yi miliyan 1.5. Haka Hajiyar Marafa ta bani kyauta. Kwanaki da na je sannan ta dalilin auren nan matan gwamna ƙalilan ne ban sani ba. Duk taron su sai na je. Manyan ƙasar nan yanzu ɗaɗɗaya ne ban gani ba ido da ido, amma a mata, kai har wasu mazan ma." Zaro ido Umma ta yi jin hayaniya a tsakar gida ta ce, "Ga su can Saude, za mu yi magana anjima." Daga haka ta katse wayar ta tafi ta buɗe labule a hankali tana leƙen su. Hajiyar Marafa ce tsaye tana cewa, "Duk inda Rukayya ta shiga yau sai ta fito, in har na bar gidan nan to Rukayya ta fito ta fallasa kanta ne. ‘Yata za ta yaudara a haɗa baki da ita a mata kishiya, to wallahi yau sai ta san ta yi da Hajiya Mansura. Yanda ban zauna da kishiya ba haka ɗiyata ba za ta zauna da kishiya ba.
Malamai da bokayen da take bi yau duk sai ta fito ta yi bayani, ta tona kanta. Ta faɗi abin da ta yi aka fasa auren yarinyar gidan nan har aka haɗa auren da mijin ɗiyata. Hajiya Baturiya, yarinyar Hajiya Marafa, ta fare cikin tsawa ta ɗaga murya ta ce ta fito da bakinta ta faɗi abin da ta yi aka fasa auren da aka leƙa ma mijin 'yar uwata. Ta fito, idan ba haka ba yau wallahi sai mun tada gidan nan ga shegen da ya tsaya ma mutan gidan. Ƙawayen Hajiya Marafa suka yi cikin falo suna cewa ai duk inda ta shiga sai ta fito. Sai ta fallasa kanta an ji mugun abin da ta yi tun ba yau ba. Yau za ta ga ƙarshen boka da malamai. Mama Hadiza ce ta taho kamfanin da sauri jin hayaniya antina biye da ita a baya, Umma da ke jin sa a ɗaki. Ta ɗaura hannu a ka ta dinga zagaye a ɗakin. Hawaye na sauko mata tana salati tana fadan kada su Abba su shigo gidan. Wani rashin tunani ne ya kai ta ta haɗa kai da Safina har ta san sirrin taka, ta san abin da take ciki. Ta rafa suka dinga zuwa gun malamin, ashe abin zai juyo kansu. Yanzu ga Safina ta fallasa a gun uwarta da bakinta ba shiru yake ba. Ta zauna gefen gado ta fashe da kuka ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa ka ne Rukayya? Allah ka rufa min asiri kada 'yan gidan nan su jiyo su su fito da na shiga uku yau kuma. Muryar Mama Hadiza ta ji tana tambayar lafiya ya sa ta miƙewa da sauri tana zaro ido ta ji cikinta ya hautsi ne. Hajiya Baturiya ta ce kaf zuri'ar mu babu wanda ya taɓa zama da kishiya. Don haka ba za a fara a kan ƙanwar mu Safina ba, ƙarya ake Safina ta zauna da kishiya. Rukayya ta fito ta faɗi abin da ta yi gaban kowa yanzun nan. Mama Hadiza ta ce to iko sai Allah, ko kuma da abin da kuka zo kenan. Hajiya Shamsiya ta iso wajen tana wuci ta ce ƙwarai kuwa da abin da muka zo kenan. Bokan da Rukayya ta biya shi ya wargaje auren 'yar gidan nan shi za ta fito yanzun nan. Ta kai mu mu gan shi ya wargaje abin da ya yi da har ya sa tsautsayi ya faɗa kan 'yarmu. Kin gan mu nan ka babu mai kishiya. Ke ma kanki na san baki son ta, don haka Safina ba za a yi mata kishiya ba don ita kaɗai aka yi mijinta, ba za ta zauna wata banza da wata banza wai kishiya ba. Muryar ina suka ji tana salati da ƙarfi tana cewa na ga abin da ya ishe ni ni Fatu. Wasu mahaukatan ne aka buɗe ma gate suka shigo mana gida haka. Anya Ilu zai gama da duniya lafiya kuwa? Banda haka ya zai buɗe ma lafta-lafta mahaukata gate shigo mana gida suna hauka ba ƙaƙƙautawa. Ina Ahmadu da Bukar suke su ga abin da shegen baƙauyen da suka ajiye a bakin gate yayi. Ya tashi ya buɗe mata ɓaɓɓo gate salon su fara bin mu da duka muna gudu. Hajiya Marafa ta nufe ta cike da raini ta ce Hajiya mu ba mahaukata ba ne amma mun fi mahaukata hauka idan aka taɓo mu. Ba wani abu ya kawo mu ba, Rukayya muka zo nema ta fito ta faɗi abin da ta yi aka fasa auren gidan nan. Wanda hakan ya sa har aka maɗiya ta kishiya bata ji ba bata gani ba. Wallahi har gun bokan da ta je aka mata aiki duk sai ta kai mu yanzu nan gaba ɗaya. Inna ta turo ido cike da masifa ta ce a'udhu billahi, wace ce wannan kuma waye boka ni Fatu? Rukayyan ce ta san wani boka to tunda uwarta Hadiza ta haife ta bata san shi ba. Ka ji mun gantalallu dai 'yan iskan mahaukata, waye kuma 'yarku? Safara'u kowa. Wallahi tunda kuka yi ma Rukayya wannan gagarumin sharrin sai Mujahid ya fito duk inda yake ya saki shegiyar 'yar taku dan ba ku da tsoron Allah uwarsa ku zo ku yi macin mutunci har gida. To wallahi sai Mujahid ya sake ta yau yau ɗin nan, mu kaf danginmu babu wanda ya san boka. Kai ko ma ya sani Allah ya yafe mishi. Ka ji mun mutane dai 'yan wahala. Wallahi idan ba ku fitar mana daga gida ba sai na tafi caji ofis yanzun nan an zo an kwashe ku in ga uban da ya tsaya muku. Ina ruwan Rukayya da wani boka, Allah na tuba. Matar da ke ta murna da haɗin da Amadu da Bukar suka yi tun jiya, tun da nake Rukayya ba ta taɓa shigowa da sassafe gaishe ni ba sai da aka auren nan. Yanzu haka da kanta za ta je ɗauko amarya a gidan kakarta don can ta kwana, gajimin mutane dai.
To wallahi ku fita ku bani waje kada in tsine muku. Daga Hajiyar Marafa har 'ya'yanta da ƙawayenta sakin baki suka yi suna kallon Inna. Inna ta juya ta fara wucewa a fusace tana cewa Rukayya ai ta fi kowa murna da auren nan. Dama tun farko ita ba san shegen ɗan bulasa wannan take ba, tun farko take ma Iman kwaɗayin aure da Mujahid, mu ne dai ba mu yarda ba. Anti ta saci kallon Mama Hadiza da ke bin uwar tata da kallo, cak duk suka bi bayanta. Safina ta fashe da matsanancin kuka mai ban tausayi ta durƙushe wajen jikinta na rawa ta ce, Na shiga uku momi, wallahi ni ba zan iya rabuwa da Mujahid ba, ina son shi. Dama ashe duk yaudara ta take da Mujahid take son a yi auren nan. Wayyo momi ku taimake ni, kada ya sake ni ina son shi. Hajiya Marafa ta dinga wuce ta marasa abin cewa tana kallon Safina. Sai da inna ta nisa ta kalli Mama Hadiza murya can ƙasa ta ce, Ba boka ba har gun masu tsafi Rukayya zuwa take wallahi tallahi. Hajiya Mansura ta kalli ƙawayenta ta yi wani murmushi ta ce Rukayya ta ɗebo ruwan dafa kanta. Wato da sa hannunta da kuma gudunmawarta aka yi mai ‘yata kishiya. Za ta san da Hajiya Mansura take, za ta san da hannunta a yi ma ɗiyata kishiya. Ita da ɗanta daga wannan lokacin sai dai hange daga nesa. Kishiya kuma Safina ba za ta zauna da ita ba. Kaf zuri'ar mu babu mai kishiya kuma ba za a fara a kanta ba kuma tafi kawai. Hajiya Baturiya ta ɗaga Safina da ke rusa kuka kamar ranta zai fita ta ce, Babu abin da kukan nan zai amfane ki da shi. Tashi mu tafi tun wuri a san abin yi. Sai Hajiya Rukayya ta san da family ɗin Alhaji Usman take. Cikin kuka Safina ta ce, Momi, Momi ‘yar uwarsa mai rashin kunya a gidana fa aka aura mishi. Wannan fitsararriyar ce fa mai min kallon banza. Momi ya za a yi ta aurar min miji na shiga uku na lalace. Da na sani ban biyo uwar Mujahid ba. Ashe yaudara ta take da Mujahid take son a yi auren. Momi sai kin ga yadda take ji da yarinyar. Momi ya zan yi da raina idan aka kawo min ita gida a matsayin kishiya. Wayyo Allah. A fusace Hajiyar Marafa ta buge bakinta ta ce uban wa zai kawo miki ita gida a kishiya. Ai wannan gidan naki ne ke kaɗai har duniya ta naɗe. Sai dai idan ba tsatsona kika fito ba. Mujahid naki ne ke kaɗai hatta uwarsa Rukayya sai dai ta gan shi daga nesa. Wake ta wani amarya ga babbar shaiɗaniya annamimiya da za mu fuskanta. Insha Allah sai na tozarta Rukayya tozarci mai girma kuwa. Sai ta yi da na sanin sani na daga haka ta ja ta zuwa cikin mota tana wuci duk suka shige cikin mota suka bar gidan. Umma da ke laɓe jikin windo tana kallon su ta share zufa da ke ta sauka fuskarta ta koma gefen gado ta zauna tana tunanin abin yi. Inna na kallon Mama Hadiza da anti ta yi wani murmushi ta ce to kun dai jiye makunnan ku komai ni tun ba yau ba na san Rukayya na zuwa gun boka da malamai amma wallahi tallahi in har da sa hannunta a rugujewar auren jikata ita ma nata auren na lilo tangal tangal yanzu. Sai kuma inna ta fashe da kuka sosai ta ce Allah dai ya haɗa Amadu da jarabar duniya. Rukayya jarabar duniya ce. Wato haɗi kai ta yi da suruka suna zuwa gun boka babu kunya babu tsoron Allah. Ni dai wallahi in har aka binciko min aka gano cewar ita ta wargaza auren Iman akwai tashin hankali a gidan nan. Dan da kaina zan iya fatali da kayan ta waje. Dama darajar Mujahid take ci a wajena. Mama Hadiza ta sauke ajiyar zuciya ta ce ni na ma rasa abin cewa. Ina ta ce ba dole ba kuma fa tana ciki tana jin su. Wai sani ma ko zawo ta dinga saki a ɗakin. Ni da ma ciki suka shiga suka kama ta suka lakaɗa mata duka da cacar bakin da suka dinga yi a tsakar gida. Mama Hadiza ta ce to inna kin san halinta kuma me yasa zaki kare ta a wajen su. Inna ta ce ka jike kuma ke baki ga yadda jikinsu ya sanyi ba ai yanzu Mance batun kishiyar da aka yi masa Fara'u za su yi su fuskanci Rukayya su yi fata-fata da rayuwarta. Ai bam na haɗa mata ina sane ya tashi da shegiya. Dariya sosai anti ta yi tana kallon Inna. Inna ta ce lallai ba ku san ni ba kenan har yanzu. Amadu da Bukar kawai nake jira su da daga gidansu Bafulatana can da ta gudun min da jika su ji wannan abin al'ajabin. Dama ta Rasulu sai da ta ce min ba ta yadda da fasa auren nan da Bulasawa ya yi ba. Shi ma yau da safe ta tafi don zuwa binciko mana me ke faruwa. Na rantse da Allah in har da sa hannun Rukayya a fasa auren nan sai na yi sanadin ƙarshen zamanta a gidan nan. Tana faɗin haka ta tashi ta wuce ɗaki. Mama Hadiza ta girgiza kai ta ce Rukayya ta yi asara a duniya da lahira. Yanzu me amfanin surukai su zo tsakar gida suna ci miki mutunci haka? Ni wallahi Mujahid nake tausayi, bai yi sa'ar uwa ba kwata-kwata. Tun fa ba yau ba ake abu ɗaya da matar nan ta ƙi sa Allah a ranta. Anya Rukayya za ta gama da duniya lafiya kuwa? Anti dai bata ce komai ba amma ita ma mamakin maganganun Hajiyan Marafa da tawagarta kawai take. Ƙarfe 12 saura Gwaggo ta shigo falon Inna da sallama. Iman da ke sanye da hijab har ƙasa da niƙaf na biye da ita a baya. Inna da ke zaune falo tare da mama sai ta amsa sallama. Iman ta wuce ɗaki tana tafiya a hankali. Inna ta yi ma Gwaggo kallo ɗaya tana saka haƙori ta ɗauke kai. Mama sai ta shimfiɗa mata darduma tana mata sannu da zuwa. Gwaggo ta zauna bayan sun gaisa da sai ta ce sannu Hajiya Asabe. Inna ta kalle ta ya ce yau ta ce yau sannu Hajiya Biba. Amma a gaskiya ki dinga sa ‘yarki a hanya. Kwata-kwata Aisha ba ta ji ba ta mai da ni bakin komai ba. Ya za ta mai da kanta mahaukaciya daga an yi abu don fitar da mu kunya gaba ɗaya. Ke ma kuma ba ki son gaskiya, don da kina son gaskiya tun jiya ya kamata ki taso ƙeyarta ki koro su. Nan nan na ce mata kada ta je ko ina amma yarinyar nan take saurara ta. Gaskiya raina ya ɓaci matuƙa. Don tun tsakar daren jiya na niyyar tahowa gidan same ta su Ahmadu suka hana ni. Gwaggo da ke sauraron ta ta ce Allah ya kyauta a dai haƙuri. Inna ta ce a to tamkar ciki na na ɗauke ta. Amma dubi iya shigen da ta min, kowa a gidan nan ya girgiza da auren nan. To amma abin da haƙuri bai yi ba rashinsa ba zai yi ba. Ni fa har cewa na yi sai Mujahid ya rubuta takarda. Ɗan banzan ya gudu da dukkan alama yana so, to yana so mana tun da tun jiya babu shi babu alamar shi ya shiga duniya. Gwaggo ta ce to Allah dai ya sa kan shi ne mafi alkhairi, ga ta nan dai na kawo ta. Ba ma ta jin daɗi amma tun da na yi ma iyayenta alkawarin da ita shi ya sa na maido ta yanzu. Inna ta yi waje da ido ta ce kuma ba ta da lafiya sai a yi min nan da ita ta fito ta koma ɓarin su, ai Hadiza na can. Gwaggo ta miƙe na ce ta ce ni dai zan koma Hajiya Asabe, Allah ya sanya albarka. Daga haka ta nufi ƙofa Inna ta ce to ko ruwa ba za ki sha ba? Gwaggo ta ce ana gode sai an jima. Daga haka ta fita a falon Inna ta taɓa baki ta ce Aisha dai ta lalace. Tana faɗin haka ta tashi ta tafi ɗakin gun Iman. Ta uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.